Hangen Dala ba shiga birni ba.
A yayin da fadar shugaban ƙasa ke cewa tattalin arzikin Najeriya ya fara saituwa, masana na cewa a gani a ƙasa wai ana biki a gidan sukari. Har yanzu da sauran rina a kaba kan batun korar da jam'iyyar ADC ta yi wa Honorable Nafi'u Bala Gombe, domin kuwa cikin wani martani ya ce babu yadda za a yi agola ya kori ɗan gida. Batun fitar da lamba biyu a jihar Kano na ƙara ɗaukar ɗumi biyo bayan sabuwar dambarwa da ta sake kunno kai a tsakar gidan jam'iyyar APC. Ko da dai dattawan jam'iyyar na cewa suna da wani hange.
Dukkan su wa'annan suna cikinmu na jam'iyyar APC suka yi wa Barau wayo. Duk a wa'annan da aka yi ba babu naka.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Fadar shugaban ƙasa ta ce akwai yiwuwar nan ba da jimawa ba tattalin arzikin ƙasar nan zai ninka na ƙasashen Burtaniya da Amurka da Germany da kuma Afirka ta Kudu a wannan shekara ta 2026. A cewar sabon rahoton hasashen tattalin arziki da asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya fitar a wannan wata, ya ce ana sa ran tattalin arzikin Najeriya zai bunƙasa da kashi 4.1 cikin ɗari a wannan shekara, wanda hakan ya kerewa hasashen bunƙasar tattalin arzikin Amurka da zai kasance kaso 2.3, inda hasashen Burtaniya da Jamus za su kasance kaso 0.8, sai kuma Afirka ta Kudu da IMF ya yi hasashen tattalin arzikinta zai bunƙasa da kaso 1. Da yake martani kan wancan hasashe, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yada manufofi, wato Daniel Bwala, ya danganta ci gaban da sauye-sauyen tattalin arzikin da irin kamun lodayin gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu. Ta cikin shafinsa na X, Daniel Bwala ya ce Najeriya ta fara fita daga matsaloli, tunda dai hasashe ya nuna cewa tattalin arzikinta zai zarce na ƙasashe irin na Burtaniya da kuma ƙasar Amurka. Wannan dai yana zuwa ne a gabar da matsalar tsaro ke ƙara tsananta a wasu yankunan ƙasar nan, inda masana da ma ƙungiyoyin ci gaban al'umma ke kiraye-kirayen kawo ɗauki daga gwamnatin tarayya. Ko a wannan rana ma dai sai da ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya, wato ACF, ta fitar da wata sanarwa da a ciki take ƙara kira ga gwamnatin tarayya wajen ɗaura ɗamarar tabbatar da tsaro a dukkanin sassan Najeriya. Cikin wata takardar bayan taro da ta samu sanya hannun shugaban kwamitin amintattun ƙungiyar, wato Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu, ya ce la'akari da irin ta'annatin da matsalar tsaro ke haifarwa, musamman a yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma da ma arewa ta tsakiya, akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan dai yana zuwa ne a gabar da ake ci gaba da samun cece kuce kan kalaman shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio, da ya ce harkokin tsaro za su ƙara inganta ne bayan kammala zaɓen 2027. Tuni dai masu tsokaci kan harkokin al'umma irin su Kwamrad Ishaq Gandun Albasa ke cewa an daɗe ana ruwa amma ƙasa na tsotsewa, la'akari da irin abin da matsalar tsaron ta haifar.
Aƙalla ba a ƙasar ba za ka iya fitar da manyan matsaloli da rashin tsaro ya haifar maka. Na farko, asarar rayuka na 'yan ƙasa. Na biyu, asarar dukiyar 'yan ƙasa. Na uku, barazana ga waɗanda za su shigo su zuba hannun jarinsu a cikin ƙasar. Na huɗu, taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. Na biyar, ciyo bashi mara lissafi, mara tunani da ake yiwowa a ƙasar nan saboda rashin tsaron da za a iya samun kuɗin shiga ko gudanarwa a cikin ƙasar nan.
Waɗannan illoli ne manya guda biyar da suka taɓarɓara al'amura a ƙasar nan. Idan kuma yau gwamnati za ta fito ta ce bayan an ci zaɓe ko idan gwamnati ta koma da sati 2 ko wani abu makamancin haka tsaro zai samu, kaga a nan sai ka tambayi kanka, duk gwamnatin da a ce za ta yi amfani da rayuka da dukiya da tattalin arzikin ƙasa don ta ci zaɓe ta wuce, wannan gwamnatin bai kamata a ce talaka yana kallon ta a matsayin gwamnati da take kishinsa ko take kula da rayuwarsa ba. Ya kamata a ce talaka ya yi tunanin cewa wanne irin dama zai amfani da ita ko haɗaka ne ya tabbatar da cewa an canja gwamnatin da za ta kalli constitution ƙasa, dokokin ƙasa na tabbatuwar kula da rayuka da dukiyarsa a matsayinsa na ɗan ƙasa.
Kwamrade Ishaq Gandun Albasa kenan, guda cikin masu sharhi kan abin da kaje ya zo a Najeriya. Da wannan kuma ku zo mu leƙa jam'iyyar ADC da tun ajiya ta gudanar da babban taron ta na ƙasa da ta tabbatar da Sanata David Mark da kuma Rauf Aregbesola a matsayin shugaba da sakatare. Yayin wancan taro dai sabbin shugabannin jam'iyyar sun tabbatar da cewa za su bai wa maslaha fifiko a yayin fitar da 'yan takara ta yadda za su tunkare jam'iyyar APC ba tare da wani haufi ba. Kazalika sabbin shugabannin sun kuma ƙi amincewa da yi wa tsarin ungulu da kan zabo ko ma dai kawo na kasu a tsakar gidan jam'iyyar ta ADC. A don haka tun a wannan fili suka fara ba da samfuri da korar Honorable Nafi'u Bala Gombe da ke zaman jagoran 'yan awaren jam'iyyar. Kamar yadda shugaban matasan ta Honorable Balaraba Rufa'i ke shaida mana.
An kada kuri'a, an yi da duka resolutions kusan guda bakwai da aka yi, wanda kuma babba daga ciki shine na yadda da amincewa da ci gaban wannan jagoranci da muke. Dan yanzu an kada kuri'a, ba zancen magana ce ta caretaker ba, an kada kuri'a dukkanin wannan jihohi da suka zo sun amince da shugabancin shi mai girma Sanata David Mark da kuma shi mai girma babban sakatare, wato Chief Beni Aregbesola, tsohon gwamna na Osun, da kuma duka sauran wanda suke cikin wannan shugabanci. Alhamdulillahi, an riga an tabbatar da shi, an yi abu lafiya, an gama kuma lafiya.
A yayin taron akwai waɗanda sabbin shugabannin suka ce sun dakatar da wasu daga cikin mambobin jam'iyyar, kamar wa da wa aka dakatar kuma wanda laifi suke aka dakatar da su?
Korarsa aka yi ai, musamman shi Nafi'u Bala da mukarrabansa wanda suke bin sa, da kuma shi tsohon wanda ya ce ya taɓa yin takara a jam'iyyar Dumebi Cika Ciku. Korarsa aka yi daga jam'iyyar domin gwamnati mai ci tana amfani da su domin ta haifar da rigima a ita jam'iyyar ADC, kamar dai yadda ake gani sun yi da sauran jam'iyyu. To saboda haka waɗannan al'umma da suka zo aka sahale aka kore su daga cikin ita wannan jam'iyya.
Amma honorable, a ce a kori mutum daga jam'iyya duba da ana ganin kamar jam'iyyar yanzu ma take neman mutane ga misali.
Ai na gaya ma suna haifar da fitina ne, suna sai da jam'iyyar ne, kuma an riga an gano su. Saboda haka ai ba za ka yi kitso da kwarkwata ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka an kore su.
Honorable Balaraba Rufai kenan, shugaban matasan jam'iyyar ADC na ƙasa. Ko da dai cikin wani martani da Nafi'u Bala Gomben ya fitar ya ce babu ta yadda za a yi agola ya kori ɗan masu gida, a don haka har yanzu yana nan kan bakarsa na yi kirarin shugabancin jam'iyyar ta ADC. Amma dai tun ba a je ko ina ba 'yan jam'iyyar irin su Ibrahim Amas Flyover suka fara yi masa martani tare da faɗin sun shirya tunkarar duk wani ƙalubale a tsakar gidan jam'iyyar.
Guguwar sauyi Allah ya tabbatar da ita a wajen convention ɗinmu, in dai demokuraɗiyya za a yi, muna da yaƙini alfarma Annabi da Ƙur'ani wannan kujera ta zo. Domin me la'irin ci gaba da wannan jagorori tun da kan wanda nake son ya samu wannan ƙasa, Injiniya Shehu Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda nake son Peter Obi ya rabauta, Atiku uban ƙasa, al'amura sun gama sassaita. Allah ka dafa musu, domin Allah shi ke bada mulki, maliki yawmiddini, mamallakan mamallaka. Duk wani tuk da wani taɗe ma ita ba demokuraɗiyya ce aka yi yanci. In an tattare gwamnoni a jam'iyyar APC ba zai hana ta faɗi ba. Domin me? 'Yan ƙasa an zaɓu APC domin mu samu sauƙi. To al'amura sun rikici, sun ci kurkuɗe, sai gana mana wahala ake ta yi. Yanzu ma mai girma shugaban ƙasa a rekod ba wanda ya ci bashin da ya ci. To.
To ina kake son ƙasar? Ba mu da ƙasar ta wuce wannan. Sai da haka wannan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Ina roƙon Rabul Izzati ka taimake mu, domin kai ne mai taimakon mai taimako. Ka taimaka ɗan Musa ya ɗare wannan kujera, ko ma samu sa'ida, ko birkiloli sa ringa samun aiki, ko direbobi mai zai zama cikin sauƙi.
Ibrahim Amas Flyover kenan, shugaban ƙungiyar ADC Media Forum. A dai wannan jam'iyyar an jiyo Comrade Musa Isa daga gidan Honorable Comrade Ismail Muhammad na wani kira ga wancan gwani nasa da ya amsa kiran fitowa takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni.
In Allah da mun san jam'iyyar ADC, muna sa ran Allah da za ta kawo mana sauyi a ƙasa gabaki ɗaya.
Shi gwanin naku ta ina zai kawo sauyi?
Shi Comrade Honorable Ismail Muhammad mutum ne jajirtacce, mutum ne wanda tun kafin ya shigo siyasa dama mutum ne wanda ya saba taimakon marayu, ya saba taimakon matasa, ya saba taimakon ɗalibai, mutum ne wanda yake son ci gaban ƙasa. Wannan ne ma babban dalilin da yasa al'umma suka ɗunguma domin su je su sanar masa da cewa ya fito ya tsaya musu takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni. Domin mu a majalisar ƙaramar hukumar Tarauni gaskiya ba mu da wakilci. 'Yan majalisun mu dukan mu duk sun wofantar da mu, sun koma da mu a baya. Wannan shi kuma ba wani ne wanda yake da uban gida wanda zai kawo shi ya ce masa ga abin da zai ba. Yanzu lokaci ya wuce na a kawo mana wanda za a ce mana gashi shi zamu. Ga honorable nan, mutum ne wanda yake shiga jikin al'umma, mutum ne wanda in ka je da koke zai tsaya ya saurare ka, ya ji menene bukatunka. A yanzu ma zai maka maganin bukatun da ka zo da shi daidai gurgudan iyawansa, balantana kuma an samu dama. Shi yasa muke fatan cewa al'umma su zo mu ɗunguma Ismail Muhammad domin ya zama dan majalisar tarayya a karamar hukumar Tarauni.
Ba ka ganin duk wannan abin da kake cewa yana yi, dama yana yi ne dan ya fito takara?
Gaskiya bana ganin wannan, domin honorable ya daɗe yana yin abubuwa a gefe wanda ba ma ya so a faɗa, ba ma a so ya san yayi. Mutum ne wanda yake taimakon marayu, yake taimakon matasa, yake biya wa ɗalibai registration ɗin makaranta. To wannan yana nuna cewa tun a yanzu yana yi da kuɗin jikinsa, ba da kuɗin gwamnati ba, ba da kuɗin al'umma ba, balantana kuma idan ya samu dama.
Comrade Musa Isa kenan daga ADC ƙaramar hukumar Tarauni. Nan gaba kaɗan za mu je ga batu mafi ɗaukar hankali a duniyar siyasar Kano. Amma kafin sannan, Aminu Kero Sharaɗa ya shigo da faɗin gwamnan Kano na fidda al'umma kunya.
So ya ga mutane suna cikin yanayi mai kyau, ya kirawo mata ya ba su 50,000 50,000 jari don su je su ci gaba da zaman auren su lafiya. Kaga anan ya inganta zaman aure. Mai girma gwamna, go again in Allah yadda. Mai girma gwamna, akwai wanda suke taya ka aiki, dan naga mai girma DG ta Research and Documentation da ita aka ringa tantance mutanen nan wanda suka cancanta, aka ringa ba su naira 50,000 50,000 dan su je su ci gaba da zaman auren su lafiya. To mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Kuma a bisa so ci gaban jihar Kano da kake so, ɗalibai aka biya musu kuɗi suka je suka yi karatu Turai, mutum 418 suka je suka dawo. Mai girma gwamna ya ce ku zo zan haɗa muku tagomashi, suka zauna suka ci suka sha. Mai girma gwamna ya ce musu in Allah da kowa zai samu ayyukansa kamar yadda kuka yi mana alkawari, kuka je kuka riƙe alkawari, kuka zauna a turan nan lafiya, kuka yi karatun ku lafiya, to mu ma za mu saka muku da alheri da alheri. Saura kuma idan 2027 ta zo, ku saka mai girma gwamna da alheri. Mai girma gwamna, in Allah yadda sai kai huɗu ka ƙara yin huɗu. Kamar yadda wasu naji suna magana falle ɗaya, mun sha gaya musu falle ɗaya akwai kasuwa ko 'yan kasuwa da suke tallan falle ɗaya, amma idan sun isa su zo su gaya mana wani ɗan kasuwa, wace kasuwa ce ake tallan igiyar zato.
Menene igiyar zato?
A igiyar abinda baka san da shi ba ko kake tunanin zai faru a gaba ko gobe shine fa zato.
Aji nake wai dukkanin dai siyasar nan dama dai igiyar zaton nan ake hawa, sai an yi sa'a ta ki bullewa.
A'a, kamar yadda mai girma gwamna, ka duba fa da kansa ya taka ya je gidan ruwa. Mai girma gwamna saboda son ci gaban jihar Kano da yake yi ya zo ya duba, ka duba ayyukan A alhamdulillah, ko ɗazu da zan fito daga gidana na kunna famfo, ruwan famfo ya zo.
Ruwan ya samu ne a Kano? Al'ummar Kano fa suna jin ka batun ruwan nan.
A to al'ummar Kano ai ka gane, ai ni guri na gaya ma, kuma ni ganau ne, ba wai na ce ma duk Kano akwai ba.
Ba wai iya Aminu Kero Sharaɗa ba, hatta matasan 'yan gwagwarmaya irin su hadimin Nura Hussaini President, wato Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi, na cewa tabbas za su tallata tsarin gwamnatin Kano tun da dai laya na yin kyawun rufi.
Idan har mutum ya yadda ya gamsu yana tare da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, to ya zama wajibi kowa ya fito ya nuna mana aikinsa a ƙasa, mu tabbatar da nasarar.
Gwamna ce a gabansa. Kamar yadda ni a yanzu ina tabbatarwa da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gidan Kanawa, tunda muka yadda mun biyo ka cikin jam'iyyar APC, zami ma aiki lillahi wa billahi, kuma duk abin da ake wa masoyi ai nasara zan yi wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, domin nasarar gwamnan ce a gabana, ci gaban mai girma gwamnan ne a gabana. Ni ban iya fuska bi ba, amma tunda na yadda na shaida wa mai gida na jagora Alhaji Nura Husaini President cewar tunda kace kana tare da mai girma gwamna, ni ma ina tare da kai, kafarka kafata. To don haka muna tabbatarwa da gwamna, mu dai ahalin gidan jagora Alhaji Nura Husaini President na karamar hukumar Birni, za mu yi maka aiki lillahi wa billahi, kuma alfarmar Annabi zaka ci zaɓen ka.
Akwai waɗanda kuka gano suna yin fuska biyu ne watakila a tsarin nan?
To ai dama duk mutum ɗan adam ba za ka rasa su da yan kunji kunji ba. Ai wasu muna kallon irin abubuwan da suke, sai su ce suna nan, sai su ce suna nan. Wanda duk ya yadda zai yi harkar nan tsakaninsa da Allah ya zo ya yi. Zan yi amfani da wannan dama in tafi yankin karamar hukumar Dawakin Tofa. Kaga ko babu komai akwai ɗan takarar majalisar dokokin jiha a wannan yankin, shine Honorable Ado Abdi Yimfawa, masoyin al'ummar karamar hukumar Dawakin Tofa ne. Mun tattauna da al'ummar karamar hukumar Dawakin Tofa, sun shaida mana cewar 2027 Honorable Ado Abdi Yimfawa suke so a matsayin dan majalisar su a majalisar dokokin jihar Kano, domin wancan wakilcin da ake a baya shekara 20 da wani abu ba cas ba as ba aiki ba aike, shi yasa suke so a zo a sa matashi na matasa a gaba, shine Honorable Ado Abdi Yimfawa 2027 da izinin.
Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi kenan, hadimin Honorable Nura Hussaini President a jam'iyyar APC. APC da shi ma matashi Aliyu Kadir Dorayi ke ƙara haska nagarta ta Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, tare da faɗin ruwan da ya dake ka shine ruwa, a dan haka ne ma ke ganin babu wanda ya dace da takarar sanata face Honorable AA Zaura a yankin Kano ta tsakiya.
Kira ga 'yan uwana matasa man na Kano ta tsakiya, rungumi tafiyar AA Zaura. AA Zaura taɓa ɗan takara mai nagartarsa ba a 'yan takarkarun Kano ta tsakiya. AA Zaura ne babu mulki a hannunsa ba, yana ɗawainiya da jama'a, musamman mu matasa. Wannan abu kowa ya shaida a jihar Kano. A ranar da za a rama wa AA Zaura biki ra kusa zuwa, kamar yadda shi ma AA Zaura yi wa al'umma ruwan dukiya daga dukiyar kasuwancinsa. Haka muna kira da babban murya mai girma gwamnan jihar Kano, jagororin jam'iyyar APC, awa AA Zaura takara tan Kano ta tsakiya. Don aka yi haka, ban ƙasa zai ci zaɓensa. Timu guda uku za su ci zaɓen su, majalisunmu na tarayya za su ci zaɓen su, 'yan gwamna da na 'yan majalisa ci zaɓe cikin ruwan sanyi. Nan sako ne na matasan Kano ta tsakiya, domin mu matasan Kano ta tsakiya mun aminta da AA Zaura, kamar yadda dattawa suka aminta da shi, kamar yadda matan Kano suka aminta da shi. Jam'iyya kawai muke jira ta tsaye da Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura takara.
Da kalaman na Aliyu Kadir Dorayi za mu je ga ziyarar ƙungiyar 'yan kasuwa ta Kwari Fest da suka kai wa dattijan kasuwar, wato Alhaji Gamba Ɗan Fas, har ma yayin ziyarar aka jiyo shugaban ƙungiyar Anwar Aminu Isa na wasu jawabai.
Mun tsinci kanmu a wata gaba da yanayin yadda siyasa ta juya, kuma muka yi karatu iri-iri daban-daban, muka ga ya kamata wannan karatun ya zamanto min ya zama mana darasi. Ya sa muka ɗauki wannan gabara muka ce za mu tuntuɓi dukkanin wanda yake da ruwa da tsaki a wannan kasuwa, wanda ya shafi ɓangaren harkar siyasa ta kasuwa da shugabanci, iyaye da masu ruwa da tsaki, mu ga yin zamanto mun haɗu muna magana da murya ɗaya, tunda muna da iyayen nan, muna da jagorori da ilimi, masu hankali, masu tunani, wanda kuma muke ba da kaso 80% na duk wani shugabanci da ake gudanarwa a wannan jiha mai albarka, amma zai zamanto kuma mu ne a baya. Wannan shine makasudin abin da isa sai muka yi karatun baya. An kafa mana hukuma a wannan kasuwa domin amfana fa, amma sai zamanto wannan hukuma kuma ta zamanto kamar yakan mu take, an kasa samun fahimtar juna. Sakamakon hukumar da aka yi, babu wani dan wannan kasuwa da aka taɓa bawa ya riƙe wannan hukuma. An yi MDs kusan guda huɗu zuwa biyar har wanda aka yi appointing a yanzu akan jagorancin wannan kasuwa su zo shugabanci wannan hukuma, amma abin takaici ba taɓa ɗaukar ɗan wannan kasuwa ba, duba da irin mutane masu mahimmanci, masu daraja, masu ilimi da suke a wannan kasuwa, amma ba mu taɓa samun wannan damar ba. Wannan abin ya dame mu matuƙa da gaske. Sannan kuma gabar da muke kan wannan shiri, sai shi kansa wanda aka turo mana, wanda ba ɗan kasuwan mu ba ne, ya ce ya resigning, ya ajiye wannan kujera. Na haka muka ga wannan gaba ce mai ƙarfi wanda ya kamata mu zaburar da jagororinmu akan mu zo mu haɗa kai domin wannan hali da muke ciki ya zamanto an ba mu tsarinmu na shugabanci a gwamnatance, mun riƙe wannan hukuma.
Kammala jawabin Anwar Aminu Isa ke da wuya sai dattijan kasuwar Kwari, wato ɗan saran Kano Alhaji Gamba Muhammad Ɗan Fas ya yi nasa jawabin.
Godiya Ya gare ku da kuka tuna mu da kuka kawo mana ziyara ta ban girma. Allah ya sa albarka. Allah ya haɗa kawunan mu. Duk abin da ba haɗa kai ba kwanciyar hankali. Kuma haka sai kun jure. Ni ne na jagorancin kafa ƙungiyar Kwari. Tun muna mitin mu uku, idan ta muka kai mu huɗu ma, har aka duro aka ci, to sai mu haɗe, za a haɗe mu a cikin ƙarƙashin multi-purpose. Na ce a'a, ba abin da ba a yi ba. Har Allah ya sa dai ƙungiyar gashi ga yadda take. Saboda haka abin da zan gaya muku guda biyu ne: ku riƙe amana, ku riƙe jajircewa wajen neman abin kai. Ko wannan shugabanci nan ko da daɗi ko ba daɗi ba da za a yi. To in aka bar shi kuma kaga ko ai za a samu daɗin, amma aka kori mutum ai ya zama matsala. Saboda haka Allah ya shi wannan lamari. Allah ya muku albarka. Allah ya sa gama lafiya. Da gama lafiya. Wallahi na kafa ƙungiyar da niyyar gwamnan Kano za a samu a Kano. Ba ma MD ba, ba ma kwamishina ba. Wallahi gwamna nake so. Kwari aka za a fitar da shi. To sai aka zo ana ta tinja tinja. Mu ba boko muka yi wani wace da zamin gwamna. Amma muna da 'yan boko ma wanda ba mu da shi a nan. Duk wanda muka ɗaga kuma Allah sai ya karɓo. Saboda haka an kuka tsaya kuka jajirce, za mu ba ku goyon baya.
Alhaji Gambo ɗan Fas kenan, dattijo a kasuwar Kantin Kwari. Idan kuwa muka yi kome tsakar gidan jam'iyyar ADC, an jiyo mataimakin shugaban ƙungiyar ADC Media Forum, wato Honorable Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu, na martani kan wasu kalamai na Honorable Sale Kala Kawo.
Fashin bakin Umar Labaran ɗan gasa la kala kawo, in baka sa masa albarka ba, ai bai kamata ka zo kai masa adawa ba. Kai amini na ne ba aboki ba, kuma amini na gaske, kana ban shawara ina baka. To amma hali yayi na fito na gaya ma mutumin nan Umar Labaran ɗan gasheshin Kwankwasiya ya zo yana fashin baki akan gwamnatin Kano da kuma mai girma gwamna. Ai taimaka yake, shawara yake bayarwa. Inda wani abu ya taso kwatankwacin ko sabanin wannan abu, to shine zai fito yayi hamayya. Sale Kala Kawo, kakka zunguro sama da kara. Kuma ina ƙara baka shawara ka koma kai ƙoƙari a tabbatar da tsohon mai gidan Murtala Sule Garo a deputy gwamna. Akan wanne ya kamata kai magana, ko ka koma ka bai gwamna shawara, ƙauyuka ba titi, ka bai Baro shawara, sai an yi fito ake fito da mutane daga yankinsa. Duk wannan kafafar da ike yi da wannan abubuwan da yake na barazana, ko bai shawara ya koma ya gyara yankinsa. Yankinsa duk Kano ba yankin da yake cikin masifa tashin hankali irin yankin da Barau Jibrin ya fito. Sale Kala Kawo, ka koma ka bai gwamna shawara. Kawo da ka fito babu ruwan sha, ruwan shan nan kuma shine ummul aba'isin. Kwamishinan nan kai ka san in za ka yi tsakaninka da Allah, ko bai gwamna shawara ya ɗauko masoyansa izuba tafiya da maki ba ta yi ba. In yana so ya ga ɗan daidai, dole sai ya sauke wannan kwamishinonin, sannan ya bibi su wani ƙarin hukumomi, ko ya doka a gyara mar doka izuba nasa, ko kuma ya duba wani suna masa fuska biyu ya sa kamsolin su tsige shi ya zauna lafiya. Irin wannan shawarwarin ya kamata ka zo ka riƙa bayarwa. Amma shekin Kwankwasiya, jama'a jihar Kano da zawiyoyi da masallatai, in ka je ne ya karɓa ke masa addu'a ta fatan alkhairi, in ka bai taɓa shi. Abin da ya sa na maka wannan shawara, kai amini na ne, kuma kai ina ƙaunaka kana ƙaunata. Ka fito kai boosting ɗin tafiyar Murtala Sule Garo. Kai ka san APC in aka ce ba Murtala ya deputy gwamna ba, zancen ma tsaya ai karo da karo da rago babu wannan.
Da batun na Honorable Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu za mu yi zarce zuwa batun kujerar lamba 2 da ake ganin na ci gaba da zama tamkar cin kwan makauniya, inda tun bayan da ta bayyana a zahiri kan mutane ukun da jam'iyyar APC ta miƙa wa gwamna, kowane ɓangare ke faɗin abin da ke zuciyarsa na aminta ko akasin haka. Tuni dai ahalin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin irin su matashi Amina Aminta Tudun Fulani ke cewa ya kamata gwamna ya yi karatun ta nutsu a yayin fitar da wanda zai zamto lamba 2.
Kar wasu su zo su ringa zara ido ko wasu su zo su ringa faɗo wasu maganganu irin Sale Kala Kawo dan ganin cewa wai sai an ba Murtala. Yo me jiya te balantana yau. Jiya nake da Murtalan 2023, mai girma gona ka ɗaga mu ka ringa fyaɗa mu da ƙasa har sai da ka samu nasarar ka Allah subhanahu ta'ala ya baka. Amma har a zo a ringa wani barazana ana neman a mai girma gona open eyes, to mai girma gona da ikon Allah da Allah zaka ci zaɓen ka. Wa'annan duk yan hauma hauman da suke cewa in ba ba Murtala ba ko menene, babu abin da zai faru. Lafiya lau mai girma gona zaka ci zaɓen ka alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abin da suke gani da wa za a je watakila wanda za a yi yaƙin da shi kuma a samu nasara ga misali.
Yanzu yau duk bai wadda Allah subhanahu ta'ala yau jihar Kano, mu da Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da mai girma gwamna, ga irin su mai girma Sanata Barau Maliya. Tunda lamarin nan harka ake ta buƙatar ilimi, harkan nan dole sai mai ilimi. Ja'in yau a jihar Kano fa ina mai tabbatar maka cewa ƙungiyoyin duniya suna zuwa jihar Kano. Idan ka ɗauki ƙungiyar nan ta UNICEF, idan ka ɗauki ƙungiyoyin da dama irin su.
NGO duk suna zuwa. To idan aka katari mai girma gona baka nan, to me kaga kenan? Me zai faru kenan? Shi isa mai girma gona.
Kamar ya me zai faru?
Kai da mai sauraro, ai mai sauraro ya gane inda nake na dosa. Amma dai mai girma gona, wallahi wallahi tallahi, mai girma gona, duk abin da mai girma Sanata Burj Mala suke ga maka magana ta lillahi domin a ciyar da jihar Kano gaba. Yanzu su Sale Kala Kawo da suke waya suke faɗa wani magana, ku da kuka ci kayan Murtala, ku ne in an zo da kuke ga cewa faya ku kuka ga faya, amma ba abin da ya samu jihar Kano lafiya lau. Mai girma gona da ci zaɓen sa.
Amma fa batu ake na haska gwani, kuma fa ji nake kuna da naku gwanin da kuke ganin shi ya cancanta a ce an ba wancan lamba biyu.
A cikin mutanen nan guda uku, dan Allah dan ana hukumar mutum biyun nan, Rabi'u Suleiman Bichi, in ka ɗauko Kabila Alasirin, ka gaya mun wanda bai cancanta ya zama mataimakin gwamnan jihar Kano ba.
Shi Honorable Murtala Sule Garo.
Dan Allah ka daina na magana ja'in magana ake yau a jihar Kano, har a zo a ringa mai girma gona barazana. To mai girma gona ma ka rabu da Kwankwaso ba amma barazana ba, sai wani mutumi da ya kwamishina shine zai zo maka barazana.
Ko da dai za a iya cewa daidan wani wai aka ce karkataccen wani, domin kuwa yayin da Amina Munta Tudun Fulani ke cewa ya kamata a yi nazari, she kuwa dattijo Sani Garka ɗan Bata na ganin da sake wai an baiwa mai kaza kai dangane da waɗancan mutane da jam'iyyar APC ta miƙa sunayensu.
Haji an ɗauki wato mataimakan gwamna har guda uku. Na ɗaya an ɗauki Rabi'u Suleiman Bichi, na biyu Kabiru Alhassan, na uku Murtala Sule Garo. Dukkan su wa'annan suna cikinmu na jam'iyyar APC. Saboda haka suka yi wa Barau wayo. Duk a wa'annan da aka yi ba babu naka. Babu naka, kai da kanka kace gwamna kake nema. Mu kuma muna tallaka a gwamna. Kai mana tsawa kace mu daina tallaka a gwamna. Duk wanda yake tallaka a gwamna to yayi tallar Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki. Saboda haka muke yi. To wannan an maka wayo. Duk wa'annan wanda ya kama kowanne fa gwamna yake nema, kuma ka ƙara ma ƙarfi ya shekara ɗaya da wani abu yana mataimaki, sannan ya kuma shekara 5 kuma ya yadda kai ka zo kai gwamnan. Wannan mun ɗauki maciji ne mun sa a wandon mu, ba mu da magani. Don haka mu yanda muka bar wa Abba gwamna, to wannan ma mataimakin ma ina roƙonka Barau, ka bar wa Abba ya ɗauki mataimakin yanda shi ne zai fi alheri a gare mu. Amma wa'annan dukkan su gwamna suke nema. Don me? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai lokacin da Kabiru Alasarin a ɗan Batta kana neman gwamna, yana neman gwamna. Na ce ya excellency, ya kamata a haɗa kai da kai da Barau, Barau ya zama gwamna, kai ka zama mataimaki. Ya ce a'a, bai yadda ba, sai dai shi ya zama gwamna, Barau ya zama mataimaki. Ni ma na ce ban yadda ba. Ka san mun yi wannan da shi, ai yana da rahi in nema ƙarya fito faɗi.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.